Assalamu alaikum. Wato a dukkan cikin ƙasashen Larabawa, ƙasar da ta fi cutuwa a wannan yaƙi da ake yi ita ce ƙasar Qatar. A kar ku manta ta sha hare-hare. Hare-hare mafi muni shine na kwanan nan, a lokacin da wato ita ƙasar Isra'il ta kai hari a wani cibiyar gas. Cibiyar gas da ake ittifaƙi shine cibiyar gas mafi girma a duk duniya, wanda ake cewa wato South Pars. Cibiyar gas na South Pars, wato cibiya ne mai girman tsiya wanda ke ya shafe square kilometer kusan 20 da wani abu. Wanda kuma abin da zai baku mamaki, wannan cibiyar gas ɗin ba iya ƙasar Qatar take da shi ba. Cibiyar gas ce wanda ƙasar Qatar da ƙasar Iran ɗin suke wato joint exploration, wanda ita ƙasar Isra'il ta kai ma hari, wanda kuma ta tarwatsa wannan wuri, wanda wurin ya dinga ci da wuta, duk da ba gaba ɗaya ba, amma kuma ba ƙaramin asara. An ittifaƙi a bisa ƙididdiga Iran, wato ita ƙasar Qatar ta yi wato asaran dukiya ko kuma kuɗi, maƙudan kuɗi a wannan wuri. Wuri ne, abin da zai ba ku mamaki, wuri ne mallakan Iran da Iraq, wato ƙasashe biyun nan su suka mallaki wannan wuri, wanda ita kuma da Iran ta tashi mai da martani saboda wannan attack ɗin da aka kai wannan wuri, wanda ke na farko wuri ne mallakan ita Iran ɗin da ƙasar Qatar. Kaga a nan Qatar ɗin ta cutu, ita ma Iran ta cutu a wurin. Sannan da Iran ta tashi mai da martani, sai ta mai da ƙasar Qatar ɗin, wanda kuma ƙasar Isra'il ne ta kai hari wurin. So da ta mai da ƙasar Qatar, sai ta mai da a wani liquefied natural gas ɗinta wanda ke da a nan Ras, wato Ras Laffan, a nan cibiyar gas na liquefied natural gas, wato wuri ne daban yake da wannan South Pars ɗin. Shi South Pars ɗin mallakan Iran da Iraq ne, mallakan Iraq, Iran da Qatar ne. Shi kuma Ras Laffan mallakan iya Qatar ne, wanda ita ƙasar wato Iran ta kai hari wurin. Ita to abin da za ku lura a nan shine, bayan ga hari wanda Isra'il ta kai ma wannan wuri mallakan ƙasashe biyun nan, Iran da ƙasar Qatar, ga kuma wannan wuri ba da bayan kuma wato har-har da aka riƙa kai mata da sauransu. To a ƙasar Qatar ƙasa ce wanda yake ya kamata mu lura, ƙasa ce wacce wato ta taka rawa muhimmi a wajen kawo zaman lafiya a Gabas Tsakiya da kuma duniya gaba ɗaya. Za ku ga a yawancin mediation ko kuma shiga tsakani, za ku ga ko Qatar ko Oman suna ƙoƙari a wannan fage. Sannan kuma ƙasa ce wadda yake take kusanci da ƙasar Iran. A dukkan ƙasashen Larabawa Sunni, babu ƙasar da take kusanci da ƙasar Iran irin ƙasar Qatar. A asali ma za ku ga wato wannan alaƙa da suke da shi na wajen mallakan ƙaddara guda ɗaya, wannan wuri na wato South Pars, gas na South Pars. Wato nan za ku gane iya alaƙar wannan ƙasashe biyu, har suna mallakan wuri tare, kuma suna wato managing wurin tare, suna exploration wurin, suna raba kuɗi. Wato alaƙa yayi alaƙa. Kamar yanzu ne ka ce kamar Najeriya da Kamaru su mallaki wani wuri da suke tatsan wani abu tare, ko kuma Najeriya da Kamaru ko Nijar su mallaki wuri da suke tatsan wurin tare, su riƙa raba tare. Kun ga alaƙa yayi alaƙa. To shi yasa mutane suke mamakin yadda Iran ta kai ma wurin hari. Duk da mun sani da strategically, mun san dalilin da yasa Iran ta kai ma Qatar kuma take kai ma sauran wurare. Ba dalilin su ba na ƙiyayya bane, dalilin su strategic. Mu kun san haka muke, we go straight. Mu muna faɗan iya abin da muka sani based on analysis ɗinmu na international politics. Ba ma kawo sentiment, ba ma kawo son rai, ba ma kawo son zuciya. Iran ba ta tsane su bane, a'a, strategic attack take kaiwa. Tana kai attack ne a wannan wurare saboda alaƙar su da ƙasar America, saboda idan wuri ya wuri su tursasa wa America a de-escalation. Wannan shine strategic point number one da Iran take kaiwa. To amma kuma ita Qatar tana ganin ba mata daidai ba. Na farko, kamar yadda ce, suna da alaƙa da Iran ɗin. Sannan kuma kar ku manta, a kwanaki, ina so ku tsaya ku tsanaki ku gani, Iran bata tsira a wannan attack ɗin ba, bata tsira wajen Isra'il ba. Kar ku manta, kafin a fara wannan yaƙi, Isra'il ta kawo Qatar attack neman kashe shugaban Hamas, a Khalil al-Hayya. Bayan duka an kakkashe su Yahya Sinwar, su Ismail Haniyeh, su Muhammad Deif, su Marzuk, su da an kakkashe su. Mafi girma a cikin ƙungiyar Hamas shine Khalil al wanda yake a Qatar yake. Qatar, saboda yadda take gudunmawa da take ba Hamas da kuma Falasɗin, hatta headquarter Hamas gaba ɗaya na duk duniya a Qatar ke. Mutane ba san da wannan ba.
Headquarter Hamas na duk duniya a Qatar yake. Su suke funding ɗin Hamas, su suke duk duniya. Ba inda Qatar Hamas suke da headquarter kamar Qatar. A shi yasa Israel, ku je ku bincika, a kwanakin baya ta kai attack a Qatar, ta kutse, ta je tana nema ta kashe Khalil al-Hayya, wanda bata same shi ba, amma ta kashe manyan 'yan Hamas a Qatar, wanda Qatar ta jawo wa Israel kunni, sannan ta kai kara ga Amurka, sannan Amurka ta jawo Israel kunni kar ta kuma kai kara Qatar, saboda muhimmancin Qatar ga Amurka. Amurka, muhimmancin ta ga Qatar ga Amurka shine strategic, wato on economy. Tana samun ita, kamar da muke yawan ga muku, especially shi Donald Trump ɗin nan, me zai samu a ƙasar ka akan arziki na duniya? Me zai samu? So mun ga inda Israel ta kawo ma ita Qatar attack a kan za ta kashe shugaban Hamas. Mun ga wannan. So ga kuma wannan attack ɗin da ake kai mata, ga wani asarar da ta yi. Wuri ne mallakin ita Qatar ɗin da Iran. Sannan ga wani wannan wurin kuma da ita Iran ta kai attack, wanda ke mallakin Qatar ne, shi kuma liquefied natural gas. To a nan za ka fahimci, wato saboda tsabagen ma rashin ba a shiri tsakanin Qatar da ita ƙasar Israel. Ai Al Jazeera na ƙasar Israel, na ƙasar Qatar ne. To yanzu a duk duniya ba irin gidan talabijin ko gidan jarida da Israel ta haramta mata shiga ƙasar Israel, ita ce Al Jazeera. Al Jazeera ba ta shiga Israel, ba ta shiga wani yanki na Israel, sai dai ta reporting waje. Saboda menene? Ba a shiri da Qatar da ƙasar Israel. Hatta wato hatta a Abraham Accord, ita Qatar ta kawo matsala a wannan signing na Abraham Accord da sauransu. To wannan shi nake so mutane su fahimci yadda abubuwa suke tafiya wato tsakanin wannan ƙasashe. Sannan kuma su ƙasashen Gulf sun fito dama sun yi joint statement wanda suka yi Allah wadai da wannan attack da ake kawo musu, duk da sun yi ikirarin cewa su sun yi ƙoƙari sun hana Amurka ta amfani da wato sansanoninsu ta kai wa Iran saboda gudun irin wannan abin, amma duk da haka ba su tsira ba da sauransu, wanda ke muna ganin abin ke faruwa a wannan yankuna. To a wannan abin da ke faruwa kenan. Ita ka wato akwai kuma update wanda yake ana ci gaba da wannan har-hare a wannan yanki, ana ci gaba da kai attack, suna ci gaba da kai attack. Iran tana ci gaba da kai martani, Israel tana ci gaba da kutse, a US suna ci gaba da kai hara, wanda yake akwai plan a ƙasa na ita America tana so ta kai mamaya a wannan tsibirin Kharg, wajen da cibiyar arzikin Iran take, wanda ke an taso marine soldiers kamar 2,500 suna kan hanya za su hanzu ba su dira ba. Sannan kuma Amurka ta so ta shigo da Japan ciki, wanda Iran ta yi maza. Na ga muku game ne, game of strategy. Nan da nan ita kuma Iran ta fito ta ce ta ba wa Japan dama ta wuce ta wato Strait of Hormuz ɗin, wanda Amurka tana so ta shigo ta Japan, Japan ta ce za ta shigo don su buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin. Nan da nan Iran ta ce to ta ba ma ita Japan ba ta da matsalar, ita ta wuce ba matsala. To wannan abubuwa. Sannan kuma UK ta ba wa Amurka wuri a Garcia Island, wato Diego Garcia, tsibirin Diego Garcia. Mun san wannan tsibiri wajen kilomita 3,500, wanda already Iran, a wani abu mai ɗaukan hankali, Iran ta kai hare-hare na missile guda huɗu sun tafi wannan Diego, wanda yake nuna wa Amurka za su iya tura missile wannan Diego wanda yake kilomita 3,000 da wani, wanda yake dama ita Iran ta riga ta faɗa tana da intermediate range ballistic missile wanda zai iya kai wannan wuri. To wanda ke ta harba ɗaya bai kai ba, sauran Amurka ta ce ta kaɓe su, amma ba mu ji daga IRGC ba. Sun dira a tsibirin Diego a Garcia, muna jira mu ji rahoto daga IRGC. In sun dira, to kaga kenan akwai missile ɗin da zai iya kai wannan Diego. So wani abubuwa da suke faruwa kenan wanda yake ya kamata mutane su fahimci yadda siyasa, yadda ake a yaƙi ma ana akwai siyasa a ciki a yaƙi ma. So wannan abu da wannan shine update wanda ke ya kamata mutane su fahimta. Amma ta can ta bayan fage, su Turkiya da sauran ƙasashe suna can suna ta fama ta yadda za a yi de-escalating. De-escalation ɗin shine kwanan nan shi kuma Trump ya fito ya ce babu ceasefire, tun da kalaman Khamenei bai nuna ceasefire ba, to shi ma ya ruling ceasefire. To wannan abu bai daɗi ba, wanda yake bisa ga dukkan alamu za a daɗe ana wannan yaƙi. Allah ya kiyaye.